Masu iya magana suka ce gurbin ido ba ido ba ne, na san za ku yi mamakin jin wannan kalma a bakina, to kuma tso domin ku saurari wannan saƙo. Ƙayataccen littafin nan mai suna Gurbin Ido yana kan YouTube channel mai suna Mira Novels, wanda Hajiya Mira da kanta take karantawa. Gurbin Ido labari ne kan wata bafulatanar yarinya mai suna Maimunatu Marainiyar Allah, wadda dabbobi suka kasance abokan rayuwarta. A hannu guda kuma magidanci ne da ke tsananin so da ƙaunar matarsa. Kwatsam Allah ya mata rasuwa, sai dai ya kasa samun wacce za ta maye gurbinta. Duk wacce ya kalla ganinta yake a gurbin ido, domin jin irin kishi, ban tausayi da kuma gwagwarmayar da ke cikin labarin. Sai ku hanzarta zuwa YouTube channel mai suna Mira Novels domin jiyewa kunnuwanku. Gurbin Ido yana nan a channel mai suna Mira Novels.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin A Cikin Duhu, wallafar Maryam Aminu. Ta ɓangaren mom kuwa, duk yadda ta so ta bincika ta ji me yake faruwa ta kasa samu. Babu irin barazanar da bata yi wa Suleiman ba akan ya sanar mata wurin da suka je a Nijar da abin da suka je yi, amma ya kame bakinsa ya ƙi furta komai. Ƙarshe dai dole ta tunkari Abbu, duk da yadda take ji a ranta tamkar ta illata shi. Yana zaune yana taya Umaima homework ɗinta. Mom ta zauna a gefensa ta ce, "Ina ka je a Nijar kuma gurin wa ka je?" Dago kai Umaima ta yi ta kalle su. Abbu ya ce, "Umaima, go to your room, I need to talk with your mom." Murmushi ta yi ta ɗauki littattafanta ta bar wurin. Abbu ya ce, "Wajen Karima na je." "Au Abbu, ba ka da kunya, shine ka ce min Karima ka ba har Nijar? Ka gama yaudara ta da yi min hanya hanyar kenan." A daidai wannan lokacin Fatima ta shigo daga makaranta a gaje. Tsayawa ta yi tana kallon su. Mom ta ce, "Kayi shiru baka ce komai ba, ko dan saboda kaga yarka?" Tashi Abu ya ce, "Amina, mu je ɗaki mu ƙarashe maganar." Wani murmushin takaici mom tai ta ce, "Wani ɗakin kuma? Ɗaki na ko kuma ɗakin ka? Idan ɗakin ka ne, ka sani wannan ɗakin ya haramta a gare ni matuƙar baka rushe maganar auren wannan yarinyar ba. Wallahi ba za ka auri Karima da raina ba, sai dai ka kashe ni tukunna ka kawo ta gidan nan." Da sauri Fatima ta nufi ɗakin ta ta doka ƙofar. Da sauri Abbi ya ce, "Na san na yi laifi da na je ban sanar miki ba Amina, amma na san ba za ki bani support ba ne. Akwai mahaukaciyar da za ta yi supportin mijinta idan zai yi aure? Ba zan taɓa baka support ba in dai ba warware maganar nan za a yi ba. Sorry, ba zan iya warware maganar nan ba Amina. Ina da sha'awar na ƙara aure, ina da burin na mallaki wata matar. Me yasa ba za ki fahimce ni ba? Kin ce ban kai ba, mai addini ya faɗa akan mutumin da zai haɗa mata biyu? Zan yi ƙoƙarin nuna adalci a tsakaninku, kuma ina da arziki da wadatar da zan mallaki mata huɗu ba ma biyu ba. Idan kika kwantar da hankalinki, yarinyar nan ba ta da wata matsala." Cije baki mom tai ta ce, "Yaushe ne aurenka da ita?" Shiru yayi, domin idan har ya ce babu lokaci to sai ta yi yadda ta yi ta rushe maganar. Saboda haka ya ce, "A cikin satin nan za mu je gun iyayenta, insha Allah za a tsaida lokaci." Wani hawaye ne ya zubo wa mom ta ce, "Yaushe za a tsaida?" Shiru Abbu yayi, ta ce, "Okay, ba za ka faɗa min ba saboda kar na lalata ko?" Dariya ta yi ta goge hawayenta ta ce, "Shikenan, ka yi abin da kake so, rayuwarka ce, amma ba zan taɓa bari ka cutar da tawa rayuwar ba, saboda haka zan ɗauki matakin da ni ma na ga ya dace da ni." A daren mom ta kira Yaya Maimuna ta sanar mata abin da ke faruwa. Yaya Maimuna ta ce, "Amina, kar ki sake ki yi yunƙurin kashe aurenki akan wata mace. Ta yaya za ki gama yaƙi a cikin aurenki shekara da shekaru, kin tara yara, sannan ki ce za ki fita saboda shigowar wata?" Mom tana kuka ta ce, "Yaya Maimuna, wallahi zuciyata tamkar za ta fito nake ji. Ji nake kamar zan mutu tun a yanzu, balle a ce ya shigo da wata mace gidan nan sun haɗa ɗaki. Yaya Maimuna, ba zan iya ba wallahi, zan iya kashe ta." "Amina, menene haka? Kishi hauka ne? Kar ki sake ki sake ambaton irin wannan maganar akan wani. Kisa ba abun wasa ba ne. Ba zan hana ki kishi akan mijinki ba, amma ko darajar yaranki ai sai ki yi haƙuri ki zauna ko? Idan ba za ki iya zama da ita ba, ki saka ya nema mata gida daban. Kin ga ƙazantar da baki gani ba ma tsafta ce gare." Mum na kuka ta ce, "Amma ai Yaya Maimuna, ko ban ga ƙazantar ba zai kwaso ta a jikinsa ya kawo min."
Yaya, ban da rainin hankali ma ya rasa da wa zai haɗa ni sai 'yar ciki na, wallahi tozarci ne yaya. Ba zan iya sharan Abu da Karima ba, wallahi ba zan iya ba yaya. Ki taimaka min ki shiga maganar a soke auren nan, ko ma wace ce ya ɗauko, amma ban da Karima. Shiru yaya Maimuna ta yi na ɗan lokaci, sannan ta ce, zan ga abin yi insha Allah. Ta ɓangaren Abba kuwa, tunda mam ta yi magana ya ji ya tsorata, idan har ta riga shi kai maganar nan wurin magabatansa za su iya goyon bayanta. Saboda haka washe gari yana tashi aiki ya tafi wurin kawunsa, ya faɗa masa maganar auren Karima da yake nema. Tambayoyi kawun nasa ya yi masa akan Karima, ya amsa masa iya saninsa. Kawun nasa ya ce, ina fata Amina ta san da wannan maganar. Eh, ta sani baba. Ta amince? Shiru Abba yayi na ɗan lokaci, sannan ya ce, ina ƙoƙarin shawo kanta ne. Gyara zama baba ya ce, Ismaila, ba zan hana ka aure ba, amma ka fara samun amincewar iyalinka tukunna. Zan saka a yi bincike a kanta daga nan zuwa sati mai zuwa, sai ka je ka ci gaba da ƙoƙarin shawo kan matarka. Kwana da kwanaki Abba yana ƙoƙarin shawo kan mom ta amince, amma ko magana ba ta masa. Haka ma yaran ƙoƙarin janye su daga gare shi take yi. Idan ya fito yin breakfast shi kaɗai yake yi, har sai ya fita aiki tukunna za su yi nasu, ko kuma mom ta saka a kai musu ɗakin su idan za su yi shirin makaranta. Sosai Abba ya shiga damuwa, dalilin hakan ko aiki baya iyawa wanda ya kamata. Tunanin mafita yake yi, amma baya so ya kai wa kowa ƙarar mom, ya fi so su yi solving matsalar su tsakanin su tun kafin wani ya ji. A yau ya ƙudiri niyyar ko ta wani hali sai sun ƙare maganar nan saboda ya samu sauƙin halin da yake ciki. A kwanakin nan ko sau ɗaya bai je ya ga Karima ba. Ya dai kira ta, ta sanar masa ta koma makaranta, shi kuma ya tura mai mashin ɗin da zai dinga kai ta yana ɗauko ta, amma babu wani maganar soyayya da ta sake giftawa tsakaninsu. Uwa uba kuma ga dawowar Ahmad daga Abuja. Tun kafin lokacin tashi yau Abu ya tashi cikin sauri ya fita, ya ɗauki motarsa ya nufi gidansa. Kamar kowane lokaci yaransa ya gani suna falo suna homework, ga TV a kunne, wanda tun dawowarsa ya koya musu hakan, saɓanin a baya da suke aikinsa a ɗakunansu. Hammad ne ya tashi ya rungume shi, Fatima kuma ta kalle shi daga kujerar take zaune tana yunƙurin barin ɗakin. Fatima, ina momonku? Ba tare Fatima ta kalle shi ba ta ce ta fita. Ta nufi ɗakinta da sauri, Abbu na binta da kallo, ya kasa fahimtar ɗabi'ar Fatima da mahaifiyarta, me yasa ba za su bashi support ba akan abin da yake so? Abinci ya zuba ya sako da shi ƙasa ya fara ci a hankali. Kallonsa Hamad ya ce, ni ma zan ci Abbu. Spoon Abbu ya ɗauko masa ya miƙa masa, Zai da Umaima su ma suka ɗauko nasu suka zauna suka fara cin abincin. Suna ci suka ji sallamar mom, tana shigowa kai tsaye ɗakin ta ta nufa. Abbu ya bi ta da sauri, tana shiga shi ma ya saurin saka ƙafarsa ya tare ƙofar saboda kar ta rufe. Kallo ta yi masa mai cike da takaici ta ce, ka matsa zan rufe ƙofata. Amina please na roƙe ki ki bari mu yi magana, yaran nan suna kallo fa. A fusace mom ta danno ƙofar ta matse kafar Abu, ya cije bakinsa saboda zafin da ya ji. Gefen ƙofar ya karci kafarsa har ta fara jini. Sai a lokacin ne ta lura da abin da ta aikata. Cikin sauri ta saki ƙofar tana zara idanu. Tana saki Abu yayi sauri ya faɗa ɗakin tare da rufo ƙofar da ki. Menene haka Abu? Yara na falo fa, shine zaka shigo ka wani rufe ƙofa? Bedside Abu ya buɗe ya ɗauko tissue ya danne kafarsa ya ce, ba yau suka fara ganin hakan ba ai Amina, kar ki sauya maganar da za mu yi, ki tsaya ki saurare ni. Har da hannuwanta ta ƙirjinta ta ce, kai da kake shirin yin aure, ai dole na yi setting rules saboda tarbiyyar yarana. Haka zaka dinga rufe ƙofa da amaryarka suna kallo? Kafaɗar mom Abu ya riko ya zaunar da ita ya ce, Amina kin kasa fahimtar ƙudurina, kar ki hana min wannan auren please Amina, ba zan yi ne dan na wulaƙanta ki ba. Na faɗa miki hakan lokuta da dama. Wallahi Abbu wulaƙanta ni kawai za ka yi. Bayan shekaru da aka kwashe kana zaman Saudiya, a ce lokacin da ka dawo ko shekara baka rufa ba ka fara neman aure. Kana nuna wa duniya na yi lakin a rayuwar aurenmu kenan fa. Na sakwarkwace na gama amfani saboda ni mace ce, kana buƙatar sabon jini. Kana buƙatar yarinta da soyayya wanda ni bana maka. Shin ba haka kake nufi ba? Dafe kai Abu ya ce, Amina don Allah ki daina wannan maganar. Menene laifina dan ina son na ƙara aure? Auren da zan yi dan Allah zan yi shi, ki daina cewa wai zan wulaƙanta ki. Amina bani da wannan niyyar kuma ba zan aikata hakan a yanzu ba. Ki faɗa min duk sharaɗin da kike da shi akan auren nan, na miki alƙawarin zan ɗauka ko menene, amma don Allah kar ki hana ni wannan auren. Shiru mom ta yi na tsawon lokaci sannan ta ce, ka auro ta ka kawo ta cikin gidan nan, ban amince ka raba mana gida ba. Kallon mom Abbu yayi cikin mamaki ya ce, Amina a cikin gidan nan a ina za ta zauna? Ga ɗakin Abdul Yassar nan, ko kana da wanda zaka saka a ciki? Kayan ɗakin ma sai na bar mata kyauta, tunda na san ba su da arzikin da za su iya zuba mata kayan.
Kallon mom yayi ya ga ko da alamun wasa tattare da ita, amma ya ga babu. Murmushi yayi ya ce, "Haba Ummu Fadima, idan na yi haka ai rashin adalci ne. Na kawo ta har cikin falonki, zan sama mata nata gidan kawai daban wanda za ta zauna a can nesa da ke." Ba wasa nake ba Abu, idan har kana so na amince da auren nan naka sai dai ka kawo ta cikin gidan nan ka aje ta. Tausaya maka ma na yi ai na sama maka sauƙi, tunda idan ka aure ta kai za ka yi kayan auren ko kuwa? Shiru Abbu yayi ta daura da cewa, "To ka gani, in sadaf ka yi asarar kuɗinka a kama haya da kayan gida da sauransu, kawai ka gyara mata ɗakin Abdul Yassar, Allah ya ji kansa, ta zo mu zauna shine adalci a wurina. Idan ba haka ba kuwa sai dai ka haƙura da auren nan ko kuma ni na haƙura da nawa auren." Shiru Abbu yayi ta tashi ta bar masa ɗakin. Ya jima yana zaune kansa ya ɗaure yana tunanin niyyar da ke cikin zuciyar mom, domin a hanyar da ta faɗa bai ga maslaha a ciki ba. Ta yaya zai yi aure ya ɗauko yarinya kamar Karima ya kawo ta cikin yaransa? Ai akwai cutarwa babba. Ta ina za ta sake ta mori aurenta? Shi kansa ina zai iya sakewa da yaransa a kusa? Da wa zai ji, da yaran nasa ko da matarsa? Shi ko Ahmad a gaje ya koma gida saboda kai tsaye a kamfani suka sauka. Jakarsa ya ajiye, inna tana masa sanda zuwa, sannan ta haɗa masa ruwan wanka. Ko abinci bai ci ba ya fara yi wa inna santin wurin da aka ajiye su da bambancin kamfanin da na Kano, sannan ya ɗauko tsarabar da ya yi wa inna ya bata. Wasu kayan ya ciro ya ce, "Wannan kuma Karima na yawa tsaraba, duba ki gani, na san sun dawo gari ko, ina so na je na ganta a kwanakin nan." Buɗe ledar inna ta ce, "Ai kuwa sun yi kyau sosai, Allah ya saka da alkhairi. Amma ka san mahaifiyarta ta dawo ko, ya kamata ita ma ka tafi mata da wani abun." Cikin fara Ahmad ya ce, "Insha Allah, kin ga na taho da dankali da albasa mai yawa, sai a ɗibar musu a ciki, na san za su ji daɗi." Inna binsa kawai take da kallo na zumuɗin da yake yi, amma bata kashe masa gwiwa ba, tana masa addu'ar samun sassauci a zuciyarsa, tana tunanin karɓar da Karima za ta yi masa a yanzu da maganar aure ta gifta tsakaninta da Alhaji Ismail. Washe gari Ahmad yana tashi daga aiki ya ɗauki inna ta kai shi gidan su Karima. Tun daga waje ya fara jin zuciyarsa ta karaya. Daga kicin Taishu ta fito, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Yaya Ahmad, kai ne a gidanmu?" Dariya ya ce, "Ni ne mama, Annani ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Duk wanda ka faɗa daidai ne. Ku shigo, yanzu Karima za ta shigo daga Islamiyya." Falon suka shiga, Ahmad ya fara raba idanu ya ga yadda aka ƙawata shi, wanda albashinsa na kusan shekara ne zai yi musu haka. Tabbas gaskiyar inna ne, wanda yaƙi ne ya taro ba shi da makami, amma baya jin zai iya haƙura da Karima. Ruwa da abinci Taishu ta kawo musu ta ajiye, sannan suka fara hira da inna, shi kuma ya ɗauko wayarsa yana daddannawa. Buɗe gida aka yi, Karima tana ganin takalma ta ce, "Inna." Ta shiga ɗakin da gudu har tana ƙoƙarin zamewa. Wani irin ihun murna ta yi ta nufi Ahmad ta zauna a hannun kujerar da yake. Tana cire niƙabin da ta ce, "Yaya Ahmad, sanda zuwa, tunda muka dawo baka zo ba ina ta zuba ido. Sai kuma da na leƙa gidan inna daga makaranta ta ce min wai ai kayi tafiya daga wurin aiki ko? Yaya Ahmad, karatu yanzu wahala yake min. Kwana 3 da komawa ta makaranta amma an wuce ni sosai. Sai malamin mu ya ce zai dinga yi min karatu na minti 30 ko awa ɗaya. Shi yasa na daɗe ban dawo ba. Idan aka tashi ƙarfe 5 sai na zauna zuwa 6 ya yi min ƙari, sai mai mashin ya zo ya ɗauke ni. Ka san." Katse ta Taishu ta ce, "Ya isa haka, ki bar shi ya huta mana, ko abincin da na ajiye ba su ci ba kin fara cika shi da surutu." Murmushi Ahmad ya ce, "Bar ta mama, ni ma na yi kewar surutun nata." Kallon juna inna da Taishu suka yi, Karima ta ce, "Ba mama ba, Annani na ce maka fa yaya Ahmad." Ta ƙare maganar tana harɗe hannunta a ƙirji. Dariya yayi ce, "To na ji." Hira sosai suka yi har sai bayan isha'i sannan Ahmad ya ce za su tafi. Tsarabar da ya kawo musu sosai Karima ta yi farin ciki, hakan ya sa zuciyarsa ta ɗan samu nutsuwa domin ya yi tunanin daular take ciki za ta raina abin da ta samu daga gare shi. Suna tsaye suna sallama motar Abu ta iso gidan su Karima. Fitowa ya yi cikin girmamawa ya gaida inna suka yi sallama. A fusace Ahmad ya ja mashin ɗinsa ya tafi ba tare da ya jira sun gama sallama da Karima ba. Bin sa Karima ta yi da idanunta har ya yi nisa, sannan Abu ya ce, "Sun tafi ko?" Murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta ta ce, "Yi haƙuri, bismillah." Agogon hannunsa ya kalla ya ce, "Ai ina ganin ba sai na shigo ba, ya karatu? Zuwa na yi kawai na ganki na kuma ga kina lafiya." "Alhamdulillah, lafiya lau, amma Abu ko ruwa ba za ka shigo ka sha ba?"
Girgiza kai yayi yana murmushi ya ce, "Alhamdulillah, kin ji, tunda kika fara zuwa makaranta ban samu shigowa ba, abubuwa sun yi yawa. Ga wannan na makaranta ne." Ya mika mata kuɗi a hannunta. Girgiza kai Karima ta ce, "Wallahi a'a Abbo, ba ma sayan komai, kuma ana kai ni ana ɗauko ni, sannan akwai kuɗi a hannun Annani, ba na so kana yawan bani kuɗi." Kallanta yayi ya ce, "Shikenan, to zan wuce." Har ya shiga motarsa tana ɗaga masa hannu, sai da yayi nisa sannan ta koma gida. Tun daga ranar Ahmad ya tsari zagayowa suna gaisawa da Karima, ko kuma ta tafi da wuri ta je gidan inna su sha hirarsu kafin lokacin makaranta. Wani lokacin su yi karatu, wani lokacin kuma su yi hirarsu. Ahmad yana bin duk hanyar da zai bi ya kushe Abba a wurin Karima, ita kuma tana faɗin alkhairin da ya yi mata, sai dai hakan bai hana ta fara nuna wa Abba sauyi a fuska ba. Soyayyar Ahmad ta fara dawowa sabuwa a zuciyarta, kullum ta zauna sai ta yi tunanin rayuwar da Ahmad ke ƙawata mata a kowace rana idan sun zauna. Rayuwa ce mai cike da soyayya irin tasu ta yara, ba irin ta Abbu ba. Haka kuma Ahmad na tsorata ta da irin zaman da za ta yi da Abbu da matarsa da yaransa. Direban Karima shi ya zamo idanun Abbu, ya sanar masa a kullum aka tashi daga makaranta sai sun haɗu da Ahmad, shine yake rakota cikin mashin ɗin. Ganin Ahmad na neman zamowa barazana ga soyayyarsa da Karima ya sanya shi bin hanya ɗaya da ya ga ita ce mafi dacewa a gare shi. Mahaifiyar Karima ya samu ya sanar mata yana so a yi aurensu cikin ƙanƙanin lokaci. Cikin mamaki Taishu ta ce, "Amma Alhaji, an yi maganar sai ta yi nisa a karatun da take yi tukunna." "Haka ne, amma a gidanta ma ba zan hana ta karatu ba, kuma za ta fi yin karatunta a cikin nutsuwa. Ba iyakar Islamiyya ba ma, har karatun boko idan tana da ra'ayi zan ba ta goyon baya, amma a yanzu na fi son a yi auren nan nan kusa." Sun koyar da kai Taishu ta ce, "Alhaji, ai aure sai an shirya ka sani, kamar yaushe kake so a yi? Kar ya wuce wata 2 masu zuwa." "Mama, komai da ake yi wa yarinya ni zan yi. Ita kaɗai nake buƙata a kawo min ita, amma na ɗauke muku komai domin a cikin gidana za ta zauna, akwai komai a ciki." Kasa amsa masa Taishu ta yi domin gaggawar ta yi yawa, ji take a ranta tamkar da wata manufa. A hankali ta ce masa, "Zan yi magana da Karima zuwa gobe sai a yi muku kwatancen garin iyayenta. Na gode, amma ina neman alfarma kar ki faɗa mata sai zuwa nan da kwanaki kaɗan." Cikin mamaki Taishu ta ce, "Me yasa Alhaji?" "Ina so ki yi tunani a kai kafin ki sanar mata, sannan sai an gama komai." Amsa masa Taishu ta yi da to, sai dai zuciyarta tana rawa akan maganar Abbu. Godiya Abbu yayi ya tashi kai tsaye ya nufi wurin kawunsa ya sanar masa Amina ta amince. Sannan ya faɗa masa lokacin da yake buƙatar a yi auren. Kawunsa bai masa musu ba, ya ce za su saka lokaci a yi bincike sannan a nemi auren. Fafutuka Abbu yayi a tsakanin wannan kwanakin ya nemi a yi wa Ahmad transfer zuwa branch ɗinsu na Abuja, wanda bai sha wahala ba domin Ahmad yana da ƙwazo sosai a fannin aikinsa, har manaja ɗinsu da yake Balarabe da kuma tsauri a aiki sakar masa yake yi. Lokacin da labari ya riski Ahmad, sam yake amincewa, ya ce ba zai iya yin nesa da Inna ba. Abba ne ya gaya masa cewa ba shi da wani zaɓi, ko dai ya amince ko kuma ya ajiye aikin. Cikin tashin hankali ya sanarwa da Inna abin da ake ciki, ta kwantar masa da hankali ta ce, "In dai ni ce Ahmad, kar ka damu, zan iya rayuwa ni kaɗai abina, matuƙar zan ci na sha, me nake nema? Kar ka yi asarar aikinka saboda ni." A zuciyarta kuwa godiya take ga Allah da Abu bai kore shi daga aikin gaba ɗaya ba. Cikin damuwa Ahmad ya ce, "Inna, duk wannan saboda Karima yake min, kuma wallahi ba zan janye ba sai inda ƙarfina ya ƙare." Murmushi Inna ta ce, "Ahmad, akan mace namiji na iya aikata komai. Addu'a ta shine Allah ya kaɗe dukkan wata fitina, ya sanya maka albarka a aikinka da zaka je ka yi. Allah ya dubi rayuwarka. Alfarma ɗaya nake nema daga gare ka, kar ka faɗa wa Karima dalilin sauya maka aikin da aka yi. Ka daina kushe mutumin nan haka a wurinta, domin idan har ta ga saɓanin abin da kake faɗa, baƙinka za ta fara gani. Allah ya yi ba mallakinka ba ce. Ka ɗauki kaddara ka haƙura da yarinyar nan kafin ka yi abin da za ka tafka babban kuskure." Amsawa ya da amin ya shiga ɗaki ransa a dagule. Ya jima bai zub da hawaye irin na wannan ranar ba, domin Abbu ya nuna masa iyakarsa, ya nuna masa ƙarfin ikon da yake da shi a kansa. Washe gari ya je ya yi wa Karima sallama, yana sanar mata zai koma Abuja aiki ta fara kuka. Roƙonsa ta dinga yi ya haƙura ya zauna, ya ce ba zai iya ba. Haka ya tafi zuciyarsa na ƙuna domin ko lallashinta ya kasa yi. Taishuce ke sanarwa da Karima, Alhaji ya zo ya nemi a matso da lokacin auren ku kusa nan da wata 2 masu zuwa. A firgice Karima ta ɗago daga kwanciyar da ta yi tana kallon TV ta ce, "Annani, wata 2 kuma? Amma ai ba haka muka yi da shi ba, ya ce sai na yi izo 20."
Haka ne, amma ya ce yanzu ya fi so ki ƙarasa karatun a gidansa, zai fi miki sauƙi, shi ma kuma zai fi masa sauƙi. Sun koyar da kai Karima ta ce, Annani, da gaske mutumin nan zan aura? Cikin mamaki ta shu ta kalle ta ce, Karima, da bakin ki fa kika amincewa auren mutumin nan. Shiru Karima ta yi, zuciyar ta fal tunani. Tashi ta yi ta shiga ɗaki ta ɗauki wayarta ta kira Ahmad. Sai ta kira shi sau uku bai amsa ba. Ta kwanta tana hawaye. Ahmad kawai take buƙatar gani a wannan lokacin, shi kaɗai ne zai share mata hawayenta. Tabbas da a ce a zaman da Ahmad ya furta mata kalmar so ko kuma ya nemi aurenta, da za ta amince ta rasa duk daular da take ciki ta kasance tare da shi, amma ya gaza aikata hakan duk da alamun da take nuna masa. A wannan yanayin ne bacci ya ɗauke ta, bata farka ba sai da Taishu ta tashe ta ana kiran sallar la'asar, wanda yi daidai da shigowar kiran Ahmad. Tana saka wayar a kunnenta ta ji kukan da ta kwanta da shi ya dawo sabo. Ta ce, ya Ahmad, ina kewarka. Ya ce, me ya faru Karima? Goge fuskar ta ta ce, wai Alhaji Ismail ne ya ce a matso da aure na nan da wata 2, karatun da nake yi sai na ƙarasa a can. Shiru ta ji Ahmad yayi, ta ce, hello ya Ahmad, kana ji na kuwa? Ina jin ki Karima, amma ai to na ma rasa me zan ce ne kawai, Allah ya sanya alkhairi. Ya faɗi hakan yana katse kiran. Zuba wayar idanu ta yi, ta rasa me ke mata daɗi a ranta. Ko abinci kasa ci ta yi, tana sallah ta ɗauki carbi ta fara addu'a. Raba dare ta yi tana neman zaɓin Allah a cikin nafiloli har sai da ta yi sallar asuba sannan ta samu bacci. Bata farka ba sai 10 na safe. Ta ji zuciyarta wasai ba kamar yadda ta kwana da ita ba. Suna karyawa ta ce, Annani, haka za a yi aure na babu kowa daga ni sai ke sai inna? Numfashi ta shu ta sauke ta ce, idan kina so mu je fasi a yi a can sai mu je Karima, amma bana tunanin yadda mutanen nan ke kin mu za mu samu fatan alkhairi daga gare su. Ban ji ra'ayinki game da abin da na faɗa miki ba. Miƙe ƙafa Karima ta yi ta ce, na amince Annani, Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi. Aure ai rai ne da shi, idan lokacinsa ya yi dole a yi, amma tun da yayi Ahmad baya nan Annani, ki roƙi inna ta zo mu zauna a nan tare. Duk lokacin da na roƙe ta sai ta ki amincewa. Zan roƙe ta insha Allah. Allah ya yi miki albarka Karima, ya sanya wannan zaɓin ya zama alkhairi a gare ki da mu baki ɗaya. Amsawa Karima ta yi da amin, tana jin daɗin addu'ar mahaifiyarta. A waya ta ta sanarwa da Abu Karima ta amince, sannan ta yi masa kwatancen fasi domin su je neman auren Karima. An yi wa Abu tarba ta arziki tun kafin su san wane ne shi, amma yana faɗin abin da ke tafe da shi suka sauya fuska. Dama Ibrahima ne yake ƙoƙarin kawar da ƙiyayyarsa. Ya yi musu abin da suke buƙata, sai dai yanzu baya nan. Malam Hamisu, wanda shine babba a yanzu aka kawo wa maganar auren, gyara zama ya ce, to Alhaji, babu abin da za mu ce maka sai godiya, domin tun da ka tako kafa da kafa ka zo mun san tabbas da gaske kake, amma ka yi bincike akan yarinyar nan da uwarta kuwa? Na yi binciken komai malam. Ka san cewar mayu ne su? Malam Hamisu ya sake tambaya. Abba ya san duk waɗannan abubuwan, saboda haka bai yi mamakin jinsa ba ya ce, na san komai malam, a hakan dai nake so a aura min ita. Sunkuyawa Hamisu ya ce, Alhaji, kar ka yi garaje, ka zo ka yi zaɓen tumin dare. Yarinyar nan ba a san asalin uwarta ba, kuma ta taho da bala'i ga mutane. Ana tunanin ma ba mutane ba ne saboda mahaifiyar tata ta ɓace lokacin da aka zo kora a garinsu. Idan ka amince akwai yarinya ta shekarunsu ɗaya da ita Kariman, kuma ta fi ta asali ma ga ilimi, yanzu haka tana aji na 5 a sakandare. Na tabbatar idan ka aure ta. Katse shi Abu ya ce, na san komai malam, domin har garin su mahaifiyar ta naje na ga asalin su, na san komai. Kuɗi ya ciro daga aljihunsa ya miƙa wa Malam Hamisu ya ce, wannan sadakin Karima ne na taho da shi. A ɗaura auren nan kawai domin ba da wasa na zo ba, wannan kuma naku ne sai ku shafara. Ya she baki Malam Hamisu ya ce, to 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 madalla, Allah ya saka da alkhairi. Ai wannan abu ne mai kyau, yanzu abin da za a yi zan ajiye wannan a hannuna sai uwarta ta zo mu yi magana, daga nan sai a ɗaura auren saboda mu tabbatar da yawunta a ciki. Abu ya ce, in dai za a iya ɗaura auren nan a yau, to zan saka a ɗauko su daga Kariman har mahaifiyarta. Abu ya furta yana kiran direbansa. Kamar wasa cikin awanni 3 sai ga direba ya je ya dawo da Karima da mahaifiyarta. Hamisu tamkar ya kashe su haka ya dinga jefa musu kallo da tambayoyi marasa daɗi. Dagewar da Abu ya yi ce ta sanya ba su bar garin ba, sai da aka tsaye da kwana 2 tsakani a matsayin ranar da za a ɗaura auren Karima. Dangin Abu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, a ranar da aka tsaida suka je aka ɗaura auren Karima a tsakanin iyayen biyu, ko mutanen garin ma ba su san an yi ba. Babu wani taro da aka yi domin ba mutanen taron ne da su ba, sai dai ko kyallen sadakinta Karima bata gani ba.
Wani yanayi take ji na daban a jikinta, sai dai bata ce da ta shu komai ba har suka koma gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade